ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a wannan masallaci na Juma'a na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, a yau Laraba 9 ga watan Ramalana, 10 ga watan Ramalana, to na rage mana kenan, to gara ana ragewa, wannan ke yake gwada cewa ba a ji jiki sosai ba. 10 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1440 daidai, wanda ya dace da 15 ga watan Mayu miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam a Bethlehem tana da shekara 2019. Idan ba manta ba, muna nan cikin suratul Fath. Inna fatahna laka fathan mubina. Mun karanta waɗansu ayoyi waɗanda malam ya kawo mana wani dogon hadisi a ƙarƙashinsu. Idan ba a manta ba, mun karanta aya ta 25 ko? هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم مأرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. Sa'annan kuma muka ƙara da faɗin Allah ta'ala, إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. Sannan sai muka ce wannan hadisi ba zai fasaru ba sai idan mun hada da laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-harama In sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Saboda me? Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Kuma an yi haka ne ƙarƙashin jagorancin wa? Shine mala ya karanta mana Muhammadu Rasulullah. Anil Mikrama aw al-Miswar bin Makrama wa Marwan bin al-Hakam radiyallahu anhuma. An samu hadisi daga manyan sahabbai guda biyu, al-Miswar bin Makhrama da Marwan bin al-Hakam. Yusaddiqu kullu wahidin minhuma hadith sahibihi. Kowanne yana gaskata hadisin ɗan uwansa, bi ma'ana kusan magana guda ɗaya ce suka ambata. Qala, suka ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zaman al-Hudaybiyya. Annabi ya fita a lokacin al-Hudaybiyya fi bid'i asharati mi'atin min ashabi, da sahabbai nawa? Kamar yadda muka ce ya fita da sahabbai guda 1400, amma a nan ya ce 100 da wani abu da 10 wani abu. Sai dai zance mafi inganci, annabi ya fita ne da sahabbai 1000 da wani abu, da 400 ko da 500 ko da 300 ko da 600. Falamma ata Zulhulaifa, yayin da annabi ya je wurin da ake kira Zulhulaifa, qallada alhadiya, sai annabi ya rataya hadayansa. Dama na yi bayani, na ce a da idan suka ɗauko hadaya daga ko'ina a duniya, idan mutum ya je miƙati, to sai ya rataya wa hadayan wani abu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan takalidi a cikin Alkur'ani. Saboda haka ana rataye takalmi ko ganye ko wata ciyawa wanda za ta ɗauki lokaci, ko kyalle ko wani abu makamancin wannan. To duk wanda ya ga dabba da wannan rataye, to ya san dabban hadaya ce, ko da ta ɓata, to kawai sai ya gaba da ita, ya je inda ake yanka hadaya. Idan ya yanka, to sai ya awon gaba da nama, Allah ya bashi. To manzo Allah da ya je Zulhulaifa, Zulhulaifa ɗaya ne daga cikin miƙatai na ainihin ɗaukan aikin haji ko umra. Kuma Zulhulaifa ita ce miƙatin mutanen Madina. Sannan Zulhulaifa a yanzu wata unguwa ce a birnin Madina. Sannan Zulhulaifa ita ce miƙatin da tafi nisa daga ainihin birnin Makka akan sauran miƙatan gaba ɗaya, Zatu Irƙin ko Yalamlam ko Aljuhfa da sauransu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana isa wurin, wa asharahu, yayi alama wa hadayansa, wa ahrama minha bi umra, sannan kuma sai ihrami da umra. To me yake nufi da ihrami? Shine annabi ya kudurta niyya. Dama idan ka je wajen akwai babban masallaci, akwai bayan gida ko ma ban daki barkatai, to sai ka shiga kai wanka in kana buƙata, sai ka canza kaya. Saboda haka kun ga kaman kayan da na sa ɗin nan, idan zan yi aikin haji ko umra, to dole sai na cire waɗannan kayayyaki, in cire hula, in cire babbar riga, in cire wando, in cire cike, in cire singlet, sannan kuma in cire gajeren wando idan nasa. Babu fan, ba gajeren wando. Sai in ɗauki mayafai guda biyu farare kamar yadda muke gani a satellite, to su zan ɗaura. Waɗannan kuma sai in naɗe sun sa su a leda. In kaya ya ishe ni, sai in jefar da su. Mun kuma kaya bai ishe ni ba, sai in kunsa kayana, zai riƙe a leda. To mutum zai ɗaura zani, zai yafa mayafi. Shi yasa in baka iya ba, tun daga gida sai ka koya, ko kuma ka je da igiyanka. Idan ka ɗaura zanin, sai ka samu igiya, sai ka ɗaure tamau. Amma baka sani daga Zulhulaifa zuwa birnin Makka za ka sha wuya, don wannan ɗaurin ba za ka ji daɗinsa ba tun da baka saba ba. Sai dai idan ka saba ɗaura belt, ko kuma irin za ga gayu suna barazana. Shi yasa za ga gaye rigansa tana ɗan ɗaguwa zai mayar, Saboda me? Saboda ke igiya ya samu ya daura, baya da bel. To in ka saba daure igiya shikenan. Dama wani tsumma ya samu ya tuttunkula, shikenan yayi abin da ya zo yana muku barazana wai shi ya sa wando mai tsada. Daga nan iska tana ɗagawa za ga igiya kawai an tuttuka igiya. To in ka iya sabel nan ma an baka dama kana iya sabel, duk wannan suna sanyawa. To wannan shi ake kiransa ihrami, shine abin da annabi yayi a Zulhulaifa kenan. Kuma bayan yayi wannan, daman ana buƙatar mutum yayi sallar nafila. Idan ba lokacin sallan farilla ba ne, sai kai sallar nafila raka'a biyu. Idan kai ka kammala, lokacin da ka fito ka hau abin hawa ka daidaita, sai ka ce labbaika umra. Ya Allah, na amsa maka zan yi aikin umra. Wannan ita ce niyya, kuma a fili ake yi. A nan ne aka ce ai niyya a fili, amma duk sauran ayyuka niyya bo yake yi. Duk wanda ya ce maka idan ka zo ɗaukan azumi ka ce na yi niyyan azumin wata Ramalana na shekara 1440 wanda ya dace da shekara 2019 miladiyya, kuma azumin nan 30 zan yi ko 29, to wannan babban ɗan shirme ne. Kai ma an kayi haka ka zama ɗan shirme. Abinda aka ce shine mutum ya ƙudurta a cikin zuciyarsa ya ɗauki niyya kawai. Amma a lokacin aikin haji ko umra za ka yi a fili ka ce labbaika umra ko labbaika hajjan ko labbaika hajjan wa umra. Ya Allah, na amsa maka zan yi aikin umra zalla. Ya Allah, zan yi aikin haji zalla. Ya Allah, na yi niyya zan yi aikin umra da haji a haɗe, wato ya kasance tamattu'i ko kuma kirani. Ina fata an gane. To maza Allah wa harama minha bi umra, yayi harama da umra, tunda kaga annabi yana tafiya da sahabbai wajen 1000 da wani abu, su ma abin da suka kudurta niyya kenan. Saboda haka suka ɗauki aikin umra, tunda annabi ya riga yayi mafarki gaki yana tawafi ga ɗakin Kaaba, yana kyautata zaton Allah zai tabbatar masa da mafarkinsa wannan shekara. Wa ba ta ainan lahu min Khuza'a. Sai dai annabi yayi dabara, tunda zai tafiya mai nisa kuma zai je zai ratsa cikin makiya addinin Allah, kafirai da yawa waɗanda yake a lokacin ba su musulunta ba. Sannan daɗin daɗawa, birnin Makka ma birni ne na taron kafirai a wancan lokaci. To shi yasa sai manzo Allah ya tura ƴan leken asiri, ya ce su yi gaba domin su rinka dudduba masa. Min Khuza'a, daga kabilan Bani Khuza'a, saboda su sun fi alaka da manzon Allah. Akwai waɗanda ba musulmai ba ne a cikinsu, amma suna sassauci ga annabi, kamar yadda yake kabilan Bani Bakarin su kuma suka fi alaka da kafiran Qurayshawa. Bambanta waɗannan kabilu guda biyu yana da muhimmanci, don shine in ka je karanta tarihin Fathu Makka to zaka fahimce shi da kyau. Domin abin da ya kawo dalilin Fathu Makka shine zaluncin da aka yi wa Bani Khuza'a. Wannan shi ya kawo Fathu Makka. Yarjejeniyar da aka yi na shekara 20 ba za a yi yaƙi ba, aka warware ta dalilin wannan. Ina fata muna tafiya tare. Wasara hatta idza kana bi gadiril ashtar. Maza Allah ya ta tafiya tunda ya tura ƴan leken asiri har sai da ya je wani wuri da ake kiransa Gadirul Ashtar. Atahu ainuhu faqala. Masu masa leken asiri sai suka zo suka baki labari. Suka ce, ya annabin Allah, gashi an samo labari, an samo rifa, inna quraishan qad jama'u laka jumu'a. Suka ce quraishawa sun maka taron dangi, sun tara fa jama'a masu yawa. Wa qad jama'u laka al-ahabir, sun hada maka da wawayen mutane kauyawa. Kun san su a wajen yaki sun fi hauka. Yasa ko kamfen ma za ga yan siyasa sun fi diban yan hayaniya. Don ka ɗibi duk masu hankali ko motoci nawa ne, to sai ku shiga garin ku fita ba wanda zai ji dirin ku. Amma sai a ɗibi yara marasa hankali wanda za a ba su abin shaye-shaye, motan farko da ihu za su shiga, mota ta biyu ma da ihu, waɗansu ma layin da ba ce abi ba za su bi, suna ihu, an sa lasfika da menene, ana ta kaɗe-kaɗe da zuga ɗan takara.
A dama garin gaba ɗaya, to ko ka je da motoci tsiraru, za a ce kai, wannan fa yana da jama'a. Daga nan kawai jama'an ihu ne. Allah ya kyauta. To don haka sun tara ainihin al'ahabisha, su ne ainihin kamar da kauyawa da wawaye, domin su taimake su. Wa muqatiluka, waɗannan mutane sun taru ne domin su yaƙe ka ya kai manzon Allah. Wa saduka, kuma sun yi ittifaki za su toshe ka, ba za ka ƙarasa ɗakin Allah ba. Wa mani'uka, kuma sun sha alwakin za su tare ka, ba za ka yi wannan ɗawafi ba. To kaga manzo Allah ya samu report tun da wuri. To me ya rage? To shine sai dabara, sai yi shiri. Waɗannan mutane za a iya lallaban su, za a iya ba su haƙuri, za a iya yarjejeniya da su, ko ƙarfi da yaji za a cin musu. To dole a zauna a tattauna. To da wannan rahoto ya samu annabi, sai ya tara sahabbai. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ya ce masahabbai: ashiru ayyuhan nasu alayya. Sai ce, ya ku jama'a, ku bani shawara. Wannan ba wai ya zo gaban jama'a ba ne, a'a. Shi yasa duk inda ka samu mutane suna tare, to sai ka samu akwai shugabannin su masu tunani. Amma in ka ce wai a cikin jama'a ne haka, yanzu inda za mu yi shawari na fito da magana, to sai waɗannan su faɗi daban, waɗancan su faɗi daban, waɗancan ma haka, sai ga ba za a yi ittifaki ba, sai a yi ta ɓata lokaci. To shi yasa ake zaɓan ainihin waɗanda ake ganin su masu tunani ne ko masu hankali. Saboda haka sai a kira su, a keɓance da su, sai a bijiro musu da wannan magana, sai a ce abu kaza da kaza da kaza, mai suke gani? To abin da aka ɗauka sai a ɗora kan jama'a gaba ɗaya. Yasa kaga tsarin musulunci ba majority ake bi ba, don ka bi majority halaka za ka yi. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Amma kaga zaɓe shi majority ne, wanda ya fi yawan ƙuri'u. Amma kaga musulunci za ka iya samu wanda ya fi yawan ƙuri'u wuta za su je, saboda za a iya tara marasa hankali, su za su rinjayar da abin da ba su fahimce shi ba. Na'am, shi ne ce ashiru ayyuhan nasu alayya, ya ce ya ku mutane, ku bani shawara. Ko za annabi yana shawari da sahabbansa cikin abin da ba saukar masa da ayan Qur'ani ba. Idan da Allah ya ga dama sai ya saukar masa da aya. To akwai wadansu abubuwa da Allah ya ƙyale ke shawara da sahabbansa, shi yasa ya ce wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. An ba shi dama yi shawara. Fatarawna an namila ala iyalihim wa zararihim, sai annabi ya bijiro da maganarsa, ya ce kuna gani tunda sun mana taron dangi, suna so za su mana ganganci, za su toshe mu, to za mu iya kai farmaki wa iyalansu da zuriyansu, haƙula illazina yuriduna an yasudduna anil bayt, waɗannan da suke neman su toshe mu ga barin ɗakin Allah, tunda su sun zo kan hanya sun tare mu, mu kuma sai mu ratse, tunda sun bar matansu da 'ya'yansu a gida, mu kuma sai mu je mu auka musu. Ina fata kun gane. Tunda su ga inda suka fito, to bari a ratse a bi ta wani waje. Wa fi lafazin, a wani lafazi ya ce tarawna an namila ala zarari haula alladhina anuhum, shin ba za mu kai farmaki ga ainihin zuriyan waɗanda suka taimaka ma waɗannan Quraishawa ba? Fa in yatuna, idan sun zo mana, kana Allahu karkata unuqan min al-mushrikina. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya rage mummunan iri ta wani ɓangare. Wa illa taraknahum mahzunin, waɗanda suka kai taimako suka kai agaji, sai mu bi sai mu share matansu da yayansu. Saboda haka in suka dawo sai su rasa matansu da yayansu, in suka ji labari za su bar wannan taimakon. To za mu samu mu shiga ɗakin Allah mu yi ɗawafi kamar yadda na gani. Wa fi lafzin, aw wani lafazi ya ce fa in qa'adu qa'adu mawturina majhudina mahbubina, in suka zauna mu riga mun musu barna. Wa in najaw yakmunu kan qata'aha Allahu azza wa jalla, idan kuma mun samu mun kammala da su har an zo an gwabza, to mun rage wancan iri, kuma waɗannan iri ma mun yanke su. Am tarawna, ya ce ya ku sahabbai, ko kuma kuna ganin anna ummal baita faman saddana anhu qatallahu, kawai mutun kari ɗakin Ka'aba, duk wanda ya tare mu a hanya mu kashe ki mu yake ki. Mai kuke gani, mu ratse kan matansu da 'ya'yansu tunda sun ba su a gidajensu, ko mu tinkari su mutanen da suke kan hanya Har sai mun share su, har sai mun je ɗakin Kaaba. Faqala Abu Bakar radiyallahu anhu, kaga inda manya suke magana. Ya za lokacin da aka bijiro abu, kai kana ƙarami banda karambani, ka bari manya su yi magana. Amma idan sun noke sun ƙi yin magana, to kai sai ka daga hannu bisa ladabi, sai ka faɗi shawarin da ya kamata ka bala. Saboda haka sai Abubakar bin Abi Quhafa ya ce, ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, kharajta amidan li hadha albayt, abin da ya fito da kai shine katin kari wannan daki na Allah. La turidu qatla ahadin, baka yi niyyan kashe kowa ba, wala harban, baka yi niyyan yakan kowa ba. Fatawajjah lahu, ya ce to ni ina gani kawai mutun kari ɗakin Allah, hanyar da muka bi kada mu karkace. Kun ga wannan shi ya tausaya wa mata da yaya kenan, kada a je kai musu farmaki. Yace kada mu yi haka, sai dai fa man saddana an huqatallahu, mu bi hanyar mu kawai, duk wanda ya toshe mu ya hana mu wucewa to sai mu yaƙe shi. Wa fi lafzin faqala Abu Bakr radiyallahu anhu, ya Rasulullah, innama ji'na mutamirin. Ya kara da cewa abin da ya fito da mu umra ne ya manzon Allah. Walam na ji likitali ahadin, ba mu fito domin mu yaki kowa ba. Dama a ka'ida duk mutumin da ya sa fararen kayayyakin nan ba zai yaki ba. Kun ga kenan tun daga birnin Madina a Zulhulaifa sun riga sun ajiye maganan yaki. Ko da yake a can baya na ce Zulhulaifa wata anguwa ce, yanzu ne ta koma anguwa, amma da ƙauye ne. Sai ka fita daga birnin Madina ka yi tafiya sannan ka je Zulhulaifa. Amma yanzu ana zagayawa da kai kalanta nan kawai sai ganta wata anguwa ce a cikin birnin Madina. Har gaba da Zulhulaifa ma akwai wani zuwa anguwanni sabi. To amma duk da haka ba canza wajen wannan miƙati ba, saboda tun da manzon Allah ya faɗa ba wanda ya sai ya canza. A ce za a ɗauka kai bayan gari ba zai yi ba. Yasa aka gina babban masallaci a wajen, wani shirgegen masallaci. Idan kai ruɗaɗɗe ne ma an ka je ta ƙofar da ka shiga ba za ka iya fitowa ba. To kaga yadda su suke hidima wa addini kenan. To mutumin da ya zo wannan masallaci ko miƙati na ainihin Zulhulaifa, ya riga ya tuɓe tufafin gida, ba kayan yaƙi ya sa ba, ya sa kayan aikin umra. To ai kaga wannan babu maganan yaƙi, ya riƙe makami ne domin saboda kada wani ya cuce shi, don ya kare kansa. Za mu gani duk manzo Allah ya fita da makamai da yawa, amma lokacin da ya je sai ya ce a ajiye makaman, ba za a shiga da ki, ba za a shiga da su can ba. Saboda haka ana fita da makamai, kamar yadda umratul qada ya fita da ainihin makamai. Shine ya ce to tunda mun zo umra ne, ba mu zo da yakan adaniyan yakan kowa ba, walakin man hala bainana wa bainal baiti qatalnahu. Amma duk wanda ya sha makance tsakanin mu da ɗakin Allah to za mu yake shi ko shi waye. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda Abubakar yayi magana babu wanda yayi magana. Zaga manyan mutane, saboda yana da shekaru, yana da experience, yana da ilimi, ya san ya kamata. Shi yasa da yayi magana ba wanda yayi magana, ba wanda ya ce ba haka ba ne. Sai manzo Allah ya ce to faruhu idan, sai ya ce to mu ci gaba da tafiya, babu damuwa. Saboda haka mu bi hanyar mu, duk wanda ya toshe mu mu yake shi. Wa fi lafzin famdu ala ismillahi ta'ala, ya ce to mu je da sunan Allah. Ai kaman kai ne mutum yana zaune sai ka ce masa bismillah, taki bismillah, ko zauna bismillah, ko ka ce abincin nan bismillah. Kaga in ya manta da sunan Allah ka tunatar da shi. Shi yasa wannan kalma ta bismillah Hausawa ba samu ba sai da musulunci ya zo. In zai maka tayin abu sai ya ce bismillah. Da wannan kalma tana da kyau, tunda sunan Allah yake ambato. Hatta idza kanu bi ba'd at-tariq, suna cikin tafiya tunda sun san akwai runduna a can gaba, sai da suka je hanya, kala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Allah ta'ala ya wahayi wa manzo Allah, sai ya buɗe baki ya ce masa habbai, ya ce inna Khalid bin al-Walid, lalle Khalid dan Walid fi khayl li Quraish saliyatan. An bani labari, an sanar da ni cewa Khalid dan Walid yana jagoran waɗansu runduna ko wata runduna ta dawakai na Quraishawa. Sun fito da miyagun makamai domin su kasance ƴan leken asirinsu, kuma su ɗin nan za su iya gamawa da kowa. Fa ku zo za ta leme, amma abin da aka mun umarni an ce mu sake wannan hanya mu kama dama.
Saboda haka su waɗancan sun tsaya redi suna jiran duk wanda ya zo za a yi mummunan gumurzu. To sai ya ce a bi dama. Shikenan sai duk sahabbai gaba ɗaya sai aka bi dama. Lokacin da aka bi dama, masu hadisi suka ce fa wallahi ma sha'ara bihim Khalidun hatta idahum bi qatratil jaysh. Yace kawai sai suka yi tafiya can kafin Khalid bin al-Walid ya ankara da shi da rundunansa, kawai sai suka je su a kuturin su. Don kun san yaƙi dabara yake yi, in zaka cinkari nan sai ka yi kwana ka bi wani waje. To sai aka ce manzo Allah ya bi dama, da ya bi dama sai ya je su sun riga sun wuce, kamar su suna baya kenan, ya je can. In suka ce za su bi ainihin hanyar su su je birnin Makka za su haɗu da annabi, ba zai yi ba. Ba su san mummunan tanadin da aka yi musu ba. Kawai sai suka ji annabi fa ya wuce yana can gaba. To me ya kamata su yi? Shine kawai sai shi ma sai yayi dabara da rundunarsa, kawai sai suka ruga a guje, maimakon su tsaya su kare mutanensu ko su hana annabi karasawa birnin Makka, sai basiran su ta ɓace gaba ɗaya, sai kowa ya kwasa a guje yana ƙoƙarin ya isa birnin Makka ya faɗa musu cewa saura kiris ba annabin nan ya shigo, saura kiris. Kaga ikon Allah kenan. Yasa in Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ka sai ya sauke maka hanyoyi. Idan Allah ba zai taimake ka ba sai ya toshe maka basiranka. Wani ya taimake ki, kai kuma ba za a taimake ka a lokacin ba. Haka Allah ya ga dama, haka Allah ya tsara. To don haka wantalaka yaqudu nadiran li Quraish. Saboda haka sai ya kwasa a guje ya bi ainihin barauniyar hanya yana gargaɗi wa Quraishawa. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hatta idza kana bi saniya. Maza Allah ya ta tafiya sai da ya je saniya, wato tudun da yake daga wajen sai a gangara birnin Makka. Saniyatul wada'i. Shi yasa ake ce saniyatul wada'i, amma masu waƙa su sai suka kai birnin Madina. Tala albadaru alaina min saniyatil wada'i, wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i, ayyuhal maqusu fina jita bil amri al muta'i, jita sharrafta al Madina ma da alillahi da'i. Alhali asaniya a Makka take, ba birnin Madina take ba. Allati yuhbatu alaihim minha barakat bihi rahilatuhu. Maza Allah ya hau kan tudu, kawai sai raƙumansa sai ta kwanta, sai ta kwanta. Annabi yana kai kawai sai raƙuma ta kwanta. Faqala nasu, sai mutanen da suke tare da annabi a wannan lokaci sai suka ce wa raƙuman hal hal, suna ƙoƙarin su kora ta domin ta taki. Fa alahad, amma ita tana kwance ko motsi ba ta yi ba, taki ta taki. Faƙalu khala'atil qaswa, sai suka ce wannan dabba sunanta alqaswa, suka ce ta gaza, ta kare, ba za ta iya kaiwa ba. Khala'atil qaswa, kowa abin da yake fada kenan, ta kare, an yi ta taki taki taki, kuma annabi yana kai. Fakala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ya ce ma khala'atil qaswa wa ma zaka laha bi khuluqin. Yace bata sare ba saboda ba ɗabi'anta ba ne, takan yi aikin wahala ta yi tafiya fiye da haka, amma bata kwanta ba, akwai dalili. Yace walakin habasaha habisul fil, abin da ya tare rundunan giwaye su karasa birnin Makka shine ya tare ta a wannan wuri, saboda haka ba za ta wuce ba. Shi ya riga ya fahimci haka. To kaga annabi ya tattauna, ya ɗauki shawari da dukan alamu abin da shawarin yake gwadawa, in suka bi za su karasa birnin Makka, kuma zai je ɗakin Ka'aba ya dawafi, ko ba haka ba ne? To amma kuma bai san Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara in aka je asaniya to za a makale a wajen ba. Shi yasa manzo Allah bai san gaibi ba sai gaibin da Allah ya sanar da shi. Ya kamata a gane wannan. Summa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda an yi dabba ta taki taki taki, kuma dabban jagoran annabin manzon, ai kaga ba wanda zai yi gaba. Idan babu jagora ba wanda zai yi gaba. To shine sai manzo Allah ya ce wallazi nafsi bi yadi, na rantsa da wanda raina yake ga hannunsa, la yasaluni quttatan, Yace wallahi ba za su tambaye ni wani abu ba, wata yarjejeniya ko ka'ida ba, yu'azimuna fiha hurmatillahi ta'ala illa a'taytuhum iyyaha. Yace duk abin da suka tambaye ni don mu girmama ɗakin Allah, ya ce wallahi na yarda. Tunda kuka ga haka, to duk abin da suka bijiro mana mu amince kawai, don ba za mu shiga ba. In ba mu amince ba, ba za mu shiga ba. Su mazajaraha, sai annabi ya razane ta, ya tsabure ta, fa wasabat, sai ta miƙe tsaye. Fadala anhum hatta nazala bi aqsal Hudaybiyya. Shine manzo Allah ya karkata da ita sai da ya je wajen Hudaybiyya, sai ya sauka wurin. Tunda sun je saniya, to kamata ya su sauko gefe. Ala samadin qalilil ma, amma inda ya je ruwan dan kadan ne. Ya tabarraduhu an-nasu tabarruda, mutane suna ɗibansa suna kalinsa da ƙyar. Falam yalbasi an-nasu hatta nazahu, kafin annabi ya isa wajen mutane sun kwalbe ruwan gaba ɗaya, sun kwalbe wajen. Wa shuqiya ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala aqal, ga tsananin zafin rana, shi yasa sai aka koka wa annabi kishi ruwa fa ya dame mu, gashi babu ruwa a wajen, rijiya kuma an kwalbe ta gaba ɗaya, babu ruwa a wajen. Fantaza sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min kinanatihi sahama, shine annabi ya ɗauko kwarinsa da bakansa, sai ya ɗauki kifiya guda ɗaya daga cikin ainihin kwarinsa, sai ya mika su. Ma'amarahum an yaj'aluhu fi, ya ce idan suka je wajen rijiyar nan inda aka kwalbe, inda ake tsammanin inda idon ruwan yake fitowa, to su cakka kifiyansa a wajen. Shine suka je wajen suka cakka kifiyan annabi. Fa wallahi, mai hadisi ya ce na rantse da Allah, ma zala yajeshu lahum birri hatta sadaru anhu. Lokacin da aka soka kifiyan, zuwa wani lokaci kawai sai ga ruwa yana fitowa char char char. Yace sai da kowa ya sha ruwa, sai da dabban kowa ta sha ruwa, sai da suka ɗebi ruwa iyaka ɗiban su. Wannan mu'jiza ce ta annabi. Wa bainama hum kazalik, to suna zaune babu gaba babu baya, an riga an yada wato zango. To suna zaune haka, irja'a Budayl ibn Warqa al-Khuzai, sai ɗaya daga cikin ƴan ƙabilan da suke da ɗan alaƙa da annabi, ana kiransa Budayl bin Zarqa, sai gashi ya zo. Bin Zarqa ko Warqa al-Khuzai, sai ya zo fi nafarin min qaumihi min Khuza'a, da ainihin waɗansu jama'a, sai suka iso wajen annabi. Wa kanu aibata nusi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To su ba musulmi ba ne, amma suna ba da nasiha ga annabi. To nan ne malamai suka yi ta ƙarin bayani. Wannan ya gwada zaka iya samu wanda ba musulmi ba yana baka shawara mai kyau. Eh, zaka iya samu wanda ba musulmi ba yana baka shawari mai kyau. Zaka yi abu sai ce abu kaza ya kamata ka yi. Zaka yi wani abu da ya ce kar ka yi wannan, ko ga abin da ya kamata ka yi, kuma ba musulmi ba. Saboda waɗannan suna tare da ainihin Quraisha wanda ba musulmi ba, ga ki sun zo wajen annabi min ahli Tihama. Fa qala inni taraktu Ka'b bin Lu'ay wa Amir bin Lu'ay. Shine sai yake sanar da annabi ya ce na bar Ka'ab dan Lu'ay da Amir dan Lu'ay, waɗansu komandoji ne masu jagoran fitina. Yace na bar su nazalu ada aw a'dad miyahil Hudaybiyya. Tunda sun ji labarin kaya da zango, su ma sun ɗebo mayaƙa sun zo sun yada zango a can gefe, suna nan kusa. Ma'ahumul uzul matafil, tare da su akwai dukkan bala'i, duk wani makami da ka sani akwai tare da su. Abinda suka sha alwaki shine ba za ka shiga birnin Makka ba, sai dai a zubar da jinin kowa, amma ba za su taba yadda ba. Saboda haka sun ce za su yaƙe ka, wa sadduka anil bayt, kuma za su tsare ka ba za ka shiga ɗakin Allah ba. Makala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ce Allah sarki, ya ce Allah sarki, ya ce inna lam na ji likitali ahad, ya ce ba mu zo domin yakan kowa ba. Kun ga wancan shawari da aka bayar ya ajiye, tunda raƙumansa ta gwada alama ba za su zallake ba. Saboda haka annabi da kansa yayi sassauci, ya ce Allah sarki, ai ba mu zo domin mu yaki kowa ba, walakin ji ina mutamirin, ya ce mun zo aikin umra ne, da sun ƙyale mu mun wuce.
Mu ba mu zo domin fada ba. Wa inna Quraisha, sai annabi ya ce kai, sai dai Quraishawa da kake gani, nahiqatkum alharbu fa adarrat bihim. Yace ni na tabbata Quraishawa yaki ya wargaza su, ya musu lahani ƙwarai da gaskiya, amma duk da haka suna da taurin kai. Ya kamata a ce su yi laushi. Fa in sha'u madattuhum muddatan, da sun idan sun ga dama zan iya ba su lokaci, zan musu jinkiri. Wa khillu baini wa bainan na, ni abin da nake so shine su ƙyale ni da mutane. Wanda yake so ya shiga addini na ya shiga, wanda baya so ya shiga babu tilastawa. To amma su sun ki karɓa, kuma suna toke mutane, kuma suna hana mu walwala. Yace amma dai yaki ya raunana su. Yace fa in azhar fa in sha'u an yadkhulu fiha, idan na samu nasara na bunƙasa, addini ya buwaya, in sun ga dama su shiga. Shi ma dakala nasu, cikin abin da mutane suka shiga, fa'alu wa illa faqad jammu. In ba su takura mu ba, suka bar mu da sauran mutane, kuma al'amarin ya bunƙasa, ai sun kuɓuta, ba za mu taba su ba, domin muna ganin sun kyauta mana. Abinda annabi yake fala kenan. Yace wa inhum habau, amma ku sani, to lokacin ya harzuka, maza Allah ya fara magana a hankali, sannan kuma abin ya bata masa rai, don akwai cin rai. Yace amma wallahi idan sun ki, fa wallazi nafsi bi yadi, ya ce na rantse da wanda hannu a raina yake ga hannunsa, la uqatilannahum ala amri hada hatta tanfarida salifati. Yace wallahi sai na yake su, sai duk mutanen da suke baya na sun kare an bani ne kare. Tunda Allah ya dora mun wannan aiki, yanzu muna lallaban su ne kawai. Wala yunfizanna Allahu amrahu, kuma ko sun ki ko sun so, sai Allah ya zartar da al'amarinsa. Yasa ya gaba ka ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyusirahu ala din kulli wa kafa billahi shahida. A wani waje kuma walau kariha al mushrikuna wal kafirun, ko mushrikai da kafirai sun ke, Allah sai ya ɗaukaka addininsa. To sai annabi ya faɗi wannan magana. To faɗin wannan magana da ya faƙala Budayl bin Warqa, sai ainihin Budayl bin Warqa sai ya ce sa uballighuhum ma taqulu, ya ce abin da ka faɗa zan isar musu, ba sai ka ƙara wani bayani ba. Tunda shi kaga yana da kyakkyawan fahimta da annabi, duk maganganun da annabi ya faɗa ya fahimta, ya ce zan isar musu. Fantalaka hatta ata Quraishan, shine sai ya kama hanya ya tafi wajen Quraishawa, sai ya koma. To ba domin nasu ba ne ba za su saurare shi ba, saboda haka sai ya zauna. Faqala, sai ya ce musu inna qad ji'na min indi hadha rajul, ya ce na je na samu wannan mutumi da ya zo da rundunansa, ya ce na je na same shi. Fa sami'nahu yaqulu qawlan, kuma na ji ya faɗi wata magana mai muhimmanci. Fa in shi'tum an naridahu alaikum fa'alna, in kuna buƙata in bijiro muku da magana, ku saurari maganarsa. To da ya faɗi wannan, faqala subha'uhum, sai wawayensu suka ce la hajata lana an tukhbirana anhu bi shay'in, suka ce mu ba mu bukatan ka faɗa mana komai. Shi yasa duk mitin inda za yin za a tara masu jama'a masu yawa, to ka tabbatar da wawaye ba za a ci nasara ba, ba za a ci nasara ba. Shi yasa ake zaɓo masu hankali. Saboda haka wawaye abin da suka fala, suka ce mu ba mu bukatan wannan magana. Kuma daman su ne wani lokaci masu jawo fitina, su za su je su jawo fitina, kuma idan fitinan ta zo su za a fara kashewa a banza, ƙarshe su ne za su waye gari ababen tausayi. Faƙala inna qad ji'na min indi hadha rajul wa sami'na yaqulu qawlan. To tunda wawaye sun ce ba su buƙata, shikenan sai shiru. Wa qala zawu ra'yi minhum, amma masu hankali daga cikin su sai suka ce a dakata, hatima sami'tahu yaqulu, faɗa mana abin da kaji yana faɗa. To shi yasa duk lokacin da Allah ya baka shugabanci inda abin nan akwai yara akwai wawaye, lokacin da dattijo ya zo yana magana, kar ka bar wawayen nan su amsa masa, kar ka bar yaran nan su amsa masa, don sai su raina shi. In suka raina shi, ka tabbatar billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ma wata rana sai an wulaƙanta ka. Shi yasa in dattijo ya take yi magana, sai a laga wani dattijo kusan kwacin su, sai ya ce kamar masa da martani. In shekaran wannan 60 ne, shekaran wancan 60 ne, ko sun yi musu a tsakaninsu, kai dan shekara 30 ba ruwanka, domin saboda dukkan su ubanninka ne.
Amma ɗan shekara 60 yayi magana, ɗan shekara 30 ya mayar masa da martani, har yana gwada masa yatsa, kai kuma a matsayin ka na shugaba kana wajen ka ƙyale, to ka tabbatar wata rana wani makaskancin mutum ne zai gwada maka yatsa, in baka yi sa'a ba ya tsole ido, kuma ba abin da zai faru. Saboda kamata dinu tudanu, yadda kai haka za a maka. Saboda haka yana da kyau a kiyaye. To shi yasa lokacin da wawayen da suka yi magana, masu hankalin su sun gane, don suka bari haka bala'i ne. Ku ce ko suka ce musu ku tashi ku tafi. Shine suka ce ka faɗi magana. Shine sai ya ce to na je na same shi, kala samituhu yaqulu kaza wa kaza, na je na same shi ga abin da yake fada. Fa haddathahum bima qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk abin da manzon Allah ya fada sai ya kwake ya fada musu. Sai manya suka yi shiru. To sai aka samu wani mutum daga cikin su, fa qala Urwa ibn Mas'ud, sai Urwa bin Mas'ud sai ya ce, fa qala ay qaum, ya ce ya ku jama'a, mun ji wannan magana abin da wannan dan uwan namu da muke yaki da shi ya faɗa, amma alastum bil walid, na san a nan akwai iyayena, ko babu iyayena a nan? Aka ce akwai. Qalu bala, suka ce akwai. Qala awalastu bil walad, ya ce mu ba muna cikin ƴaƴayenku ba ne? Suka ce eh, kuna ciki. Wato ya juya maganan ne, qalu bala, kaman ka ce ai ku iyayenmu ne, mu kuma ƴaƴa, ko ba haka ba ne? Sai ya ce eh haka ne. Sai ya ce to gaskiya ni na fahimci wani abu, yana da kyau mu saurara. Qala fa hal tattahimuni, ya ce kuna tuhuma na da wani abu ko kuna zargina da wani abu? Qalu la, suka ce ba ma zargin ka, kai yaro ne mai hankali, kai mutum ne mai hankali. Qala alastum ta'lamuna anni istanfartu ahla Ukaza, saboda unguwansa yana ta wajen Ukaza. Ukaza wata kasuwa ce wanda ake cin ta a zamanin jahiliya. Duk mawaka na Larabawa, duk wanda ya kware in yana so ya ci kasuwansa, to a shekara da ana yi sau ɗaya, shine sai ya zo Ukaza sai ya baje kolinsa. Idan aka yaba masa aka karɓe shi, to labarinsa zai bazu ko ina a ƙasashen Larabawa saboda wannan kasuwa. Shine ya ce to mutanen wajen akwai lokacin da za a yi wani abu sai na jawo su, ni ne na je na ce musu su zo, kuma suka yadda suka zo. Amma falamma ballahu alayya ji'tukum bi ahli wa waladi wa man ata'ani. Ya je ya rarraki mutanensa domin su ba da goyon baya, sai suka bayar, sai da aka zo sai waɗansu suka ware suka ce su sun fasa. Sai ce to ni kuwa ni da na jagoranci wannan ba zan yarda ku kunyata ni ba, saboda duk babban mutum ya faɗi magana guda, ya faɗi magana guda, to yana so ya cika. To da mutanen gari waɗansu suka balle suka ja, to shi sai ya ɗebo da matansa da ‘ya'yansa da duk waɗanda suka yi masa biyayya, sai ya zo ya samu Qurayshawa ya ce waɗancan tun da sun ƙi mun biyayya to ba ruwana da su.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام تلك آيات الكتاب الحكيم.
Suka ce eh lalle kai namu ne. To shi yasa idan kana da mutane a anguwa ko a gari, dama abin da ya kamata shine in ka ɗauki alkawarin wani abu ya kamata a ce a aiwatar da wannan. Ko da yake za mu buga misali domin a gane, mafiya yawa a yanzu abin da ake kenan. A ce wani ya zo gashin nan daga Birshin Filani a nan Bauchi, sai aka zo ana maganan siyasa. Da aka zo ana maganan siyasa, wanda kake tare da ke sai ka ce kar ka damu, duk ƙuri'an anguwanmu ko garinmu zan kawo, kar ka damu. Kuma ya faɗa ne tsakani da Allah, ba irin yanki waci wannan da za a ba su kuɗi su je su hau kan kuɗi, ba za su raba wa mutanen garinsu ko anguwansu ba, ba za su ba su ba, sannan kuma sun buga ƙirji sun cika baki sun ce za su kawo akwatin wajen. Waɗannan su tsakani da Allah ne suka yi haka, saboda me? Saboda suna tare da ɗan takararsu. Kuma idan ya koma zai ta bayani wa mutanensa yana gamsar da su, su zaɓi me? Su zaɓi ɗan takaranta. To idan duk mutanen gari sun baki goyon baya, kun ga ya ci nasara. Idan waɗansu ba su baki goyon baya ba, alal akal da zai samu abokansa da iyalansa da wane ne ya kawo ƙuri'ansa ya ce kai mutanen garin nan sun wahalar da ni, amma dai ga na wanda zan iya. Saboda me? Saboda ya ɗauki alkawari. Wannan daman ita ce amana. Domin in dai kana tare da ɗan takara ka yadda da shi 100%, to kamata ya ce ƙuri'an gidanka, ƙuri'an ƴan uwanka, ƙuri'an garin anguwanka, ƙuri'an abin nan garinku, abin da zaka iya ya kamata ka kawo masa. To wancan shi ma zai je yana fafutuka, in ya so ku raba a tsakani. Shi.
Yasa sai ya ce to da aka samu rikici an yi haka ko ba a yi haka ba, na je na tattaro mutanen Ukaza da suka zo waɗansu suka ɓalle, amma da suka ɓalle ni ban koma ba, sai na zo na haɗu da ku da mata na da iyalaina da sauran waɗanda suka mun da'a, suka ce haka ne. Ya ce to tun da dai haka ne, to ni ina son ku bani dama in je in samu Annabi Muhammad da shi da sahabbansa mu sake tattaunawa da su akan wannan magana don a samu fahimta, kar a yi yaki, tunda duka ƴan uwa ne, kada a kuskura a yi yaki. To ka ji wannan. Kala fa inna hadha qad arada alaykum quttata rushd, ya ce lalle abin da ya faɗa yana da muhimmanci, faqbaluha, ni ina ba ku shawari ku karɓa, amma wada'uni atihi, ku banni zan je wajensa. Qalu itihi, tunda ya faɗa musu maganganu masu kyau suka ce ka je, mun yadda, mun wakilta ka. Shine sai ya kama hanya ya tafi. Fa atahu fa ja'ala yukallimu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine ya je wajen annabi yana magana da annabi, kuma manzo Allah ya karɓe shi hannu biyu, saboda manzo ko dan aika ana karɓar sa hannu biyu. Duk da kasancewa shine zai hada yaki ko kuma zai hada zaman lafiya, to amma shi ba a taba shi, dan aika ba a taba shi. To wani dan ya kawo maka leta na ritayan ka da ka duba ka gani na ritaya ne, sai ka kwashe shi da mari, ina laifinsa? Me laifinsa? Dan ya kawo maka leta na ritaya, ritayan dole, Allah ya sauke. Fakala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lahu nahwa min qawlihi li Budayl bin Warqa. Irin abin da manzon Allah ya faɗa wa Budayl shine ya faɗa ma wannan mutumi, saboda haka bai canza ba. Urwa bin Mas'ud. Faqala Urwa inda zalik, shine Urwa sai ya ce yana son ya faɗa wa annabi akwai fa abin da in bai fahimta ba za a iya samun matsala. Kuma abin da ya faɗa masa, ya ce ai Muhammad, ya ce kai Muhammad, yadda ka ɗebo mutane ɗin nan ka kawo su, wato bala'i ne za a yi, ni ina tausaya maka ma, duk waɗannan mutane da ka ɗebo su, wallahi idan wuri yayi wuri suna iya watsewa su barka kai kaɗai, sai ko ba za ka iya yaƙin nan ba. To kafin manzo Allah ya baki amsa, Abubakar bin Abi Quhafa yana kusa. Misali zan yi amfani da wata kalma, sai ce ja daga nan wawa, baka san ma abin da kake faɗa ba, mu ne za mu watse mu bar bayan annabi. Sun yayi amfani da wata kalma, kalman suna amfani da ita shine wajen zagi don ka kaskanta mutum. Ga gunki nan, idan ana son a wulaƙanta ka shine sai a ce ka je ka kankana ainihin muriyan gunki. Waye bai gane Hausan ba? Da girman ka akwai wanda bai gane ba? Lalle akwai yara da yawa. To bari a canza, sai a ce ka je ka kankana kakiran gunki. Waye bai gane kakira ba? In ma baka gane ba yana iya yiwuwa ka fito jeji. In ma baka gane ba shine a ce mutum ya je ya kankana da hancinsa da bakinsa, ya je ya kankana wajen fitowan kakin gunki. Ai kaga kaman an takura ki an wulaƙanta shi kenan ko? Shine abin da ya faɗa masa kenan. Yace kar mu ɗin nan da kake gani kar ka ɗauka cewa mu mutane ne ba mu da alƙawari, ba haka ba ne. Kuma lalle sahabban manzon Allah tsayayyu ne akan al'amura. To shine abin da ya faru kenan. Na farko kenan, kafin na biyu. Saboda haka da ya fala masa wannan magana, to shine sai ya juya ya ce wannan kuma waye ne? Na maka magana kai Muhammadu baka bani amsa ba, wani dan karambani ya ba da amsa, har yana faɗa mini bakar magana. Shine abin da ya faru a nan. Yace ai Muhammad, ara'aita in ista'salta amra qaumika hal samita bi adin min al-arab ijtaha aslahu qablak. Da farko ya ce yanzu kai idan ka zo ka ci nasara akan mutanen ka murkusa su, wace riba ce? Ka taba ganin wani balarabe yayi wa mutanensa haka? Wa in takul ukra fa inni wallahi la ara wujuhan. Yace in kuma an ci nasara akan ka, to ni ina ganin waɗansu fiskoki na mutanen da suke tare da kai. Wa inni la ara akwaban minan nasi khaliqan an yafiru wa yad'u. Wallahi ina ganin za su watse su gudu duk su barka kai kadai a halaka ka a banza da wofi. Faqala lahu Abu Bakr, shine Abu Bakar bin Abi Quhafa radiyallahu anhu ya ce umsas badarallah.
Ma'ana ka je ka kyankyana wajen fitowan kashin wannan gunki. Ana hannu na firu wa nadauhu, yanzu kai kana ganin za mu gudu mu watse mu barki. Kala man haza? Shine sai ce wai waye mai maganan nan? Kalu Abubakar, suka ce ai wannan shine Abubakar ibn Abi Quhafa, shine yake magana. Kala ama wallazi nafsi biyadi. Sai shi Urwa bin Mas'ud wanda ba musulmin ba, sai ya ce wallahi ni ma na rantse da wanda raina yake ga hannunsa, don suna rantsuwa da wannan. To a nan fa zai faɗi muhimmiyar magana ce, saboda an faɗa masa maganar da bai ji daɗi ba, har cikin ransa ya ɓaci. Shi yasa ya tambaya ya ji waye, in ya ji akwai wani abu a kansa shi ma ya fallasa shi. To shine da aka ce masa Abubakar, sai ya ce ama wallahi, ama wallazi nafsi biyadihi laula yadun kanat laka indi lam ujzika biha la ajabtuka. Yace wallahi ba domin akwai wani alherin da kaman a can baya ba wanda har yau ban biya ka ba, ya ce wallahi da na amsa maka da mummunan magana. Ya kace abin da ya faɗa kenan. Wannan ya gwada alheri dan ƙone ba ya faɗuwa kasa banza. Me yasa mutane ba za su rinka yin alheri ba? Ko mutum yana cutar da kai in ka masa alheri ka gama da shi, fa billati hiya ahsan fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Shi yasa abin da ya faɗa kenan. Saboda haka ya danne zuciyarsa saboda Abubakar ya masa alheri. Wannan shi yake gwada cewa Abubakar tun zamanin jahiliya mutumin kirki ne. To haka ake son kowane musulmi ya koyi da wannan. Ka yi kirki ma kowa da kowa, ga wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. To amma kuma za ku je da ya yi wani abu wani ya taɓa shi, ya tambaya aka ce masa wane ne, to shi kuma sai ya fallasa shi, zai faɗi wani abu a kansa. Shi yasa kar ka yadda a cikin mutanenka ko ba a cikin mutanenka ba ka yi abin kunya. Don ka riga ka yi abin kunya, wannan fa zai tabirka ran da ran wani ya ɓaci zai fallasa ka. Ka zo kana wa'azi ka yi zafi, sai ce caɓi a ce ashe wa'azin nan ya shiga ka, ya ce ba shiga na ya yi ba. Kamar yadda ake buga misali a rediyo ne na ji labari, wai wani bafilatani da bunsurunsa. Bunsurunsa yana da gemu, mai wa'azi yana da gemu. To ba labarin nake so na kawo ba, amma dai kar ka yadda ka yi wani abin kunya. Idan ka yi abin kunyan nan sai ka zo ka gama abin nan, sai wani ya ce ni kan wannan wane ne yake wa'azin na ce eh, ya ce yanzu duk iskancin nan da muka yi shekaran kaza ba tare da shi muka yi ba, wai yanzu ya zo yana wa'azi yana jin aya na ƙarya kawai. Wallahi in ba don ya ga mutane yana jin tsoro kar ya mayar maka da martani su hau kansa ba, wani zai taki a gaban ka zai mayar maka da martani, musamman ma a ce wanda ya san girman ka gaba ɗaya san takin ka. Sai ka ji ana falla zagi ana ce akwai lokacin ba da ya sata aka zo aka tara jama'a, da fa barawo ne ya tuba, da manemin mata ne fa ya tuba, da fa ɗan rawa ne fa ya tuba, da ɗan shaye-shaye ne fa ya tuba. Sai ce wallahi in kuna so ma zan gwada muku abokan shaye-shayen fa suna nan, in ya haɗu da su sai dai ya yi dariya, bugaggu ne a da. To kaga wannan fa abin da aka yi ana faɗin haka, to zai wahala wa'azinka duka ba zai wahala, saboda ya riga maka illa. Sai sa Allah Tabaraka wa ta'ala bai taba aiko wato a ce da ga annabi, a ce wannan annabi da mutumin banza bane, babu. A ce manzon Allah ga ki wani manzon Allah da mutumin banza bane, babu, saboda wannan bakar magana. To mun ji ɗaya, Abubakar bin Abi Quhafa shi wannan ya kuɓuta, mutum ne mai alheri mai mutunci. Waja'ala yukallimu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Urwatu bin Mas'ud sai ya kasance ya ci gaba da magana da annabi. Fa kullama kallamahu akaza bi lihiyatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk lokacin da yake magana da annabi sai kama gemun annabi, saboda sawoyin juna ne, sai kama gemunsa.
Yanzu kamar yanzu yadda mu muke zaune da Allah ramma, mu ma sawo'in juna ne. Saboda haka yana cikin tafsiri kawai zai kama gemun Allah ramma da yayi. Saboda yana ganin arhansa, kima yana ganin arhana. To tunda ya zo ya hadu da abokinsa, sai yana kama gemun annabi, yana ce, "Ai Muhammad, wannan abu ya kamata a yi sassauci, a yi abu kaza da kaza." Sai aka samu Al-Mughira bin Shuba radiyallahu anhu qa'imun ala ra'si an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ma'ahu as-sayf wa alaihi al-mighfar. Mughira bin Shuba yana tsaye a bayan annabi a tsaye, shi yasa aka ce akwai dalili, shi yasa ya tsaya da takobi a hannunsa da kuma kwalkwali a kansa, saboda haka ba za ka gane wane ne ba. Wa kullama ahawa Urwa bi yadihi ila lihiyati nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daraba yadahu bi na'li sayf. Duk lokacin da Urwa ya mika hannunsa zai kama gemun annabi, suna taɗi, shi kuma Al-Mughira bin Shuba sai ya ɗauko kotan ainihin takobi ɗin sai ya buge hannunsa, ya ce bai dace ba. Irin waɗannan su ne dogarawa ke, su ne jarumawa na bayan annabi. Ɗaya daga cikin jarumawan bayan annabi ne, sai buge hannunsa. To shi abin ya bashi haushi, an buge sau ɗaya, an buge sau biyu, kai waye ne wannan? Tunda akwai kwalkwali a kansa ba za a gane shi ba. Shi ne ya tambaye, ya ce wane ne? Wa qala lahu.